Ya ku yan uwa masu albarka, a gurguje, abu na biyu da aka umarce mu a cikin shari'a mu aikata a ƙarshen wannan wata shine yin kabbar bari. Allah Ta'ala ya faɗi wannan a cikin Suratul Baqara, aya ta 185, wanda wannan kabbara yana farawa ne daga faɗuwar ranar Idi har zuwa lokacin da liman zai zo ya hau mimbari. Musulmai suna yin kabbara, mazansu da matansu, sai dai an sunnanta ga namiji zai kabbara a sarari a ji saboda 'yan uwansa su tuna, a kasuwanni lokacin da suka shagala da cinikin duniya, sannan a gidaje da hanyoyi na tafiya. Ya halasta a ji musulmi yana kabbara a waɗannan kwanaki saboda girmama Allah da gode masa. Amma su mata an umarce su da su sirranta kabbaransu, saboda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da shi, ya ce su yi kabbaransu su wato wanda yake a asurce. Yanda ake wannan kabbara kuwa shine mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar so biyu kenan, la ilaha illallah, sai ya sake maimaita Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka yi ta faɗa. Idan ka gaji ka huta, in ka huta ka ci gaba. Kwanaki ne waɗanda za ka yi farin ciki da sakamakon da za ka gani a ranar alkiyama matuƙar ka aiki da su.